Wannan shine annabi waɗanda wasu Allah yake sa bulalluka yana daddanne musu ido a yau. Ba zai yadda su gan shi ba. Eh, kamar yadda matan nan ta ɗauko ƙaton dutse kan kura ta taho da ta ji an cewa mur'atuhu hammalatul hadab, mata Abu Lahab, wai wannan dutsen za ta jefa wa shugaba. Ga sayyidina Abubakar a zaune, ga shugaba a zaune. Sayyidina Abubakar da inda ya ji kansa ya tsawa, sanda matan nan ta zo a tsaye, ga shugaba a zaune, tana cewa da sayyidina Abubakar, ina abokinka yake? Ina abokinka? Gashi kuma a zaune, fuskarsa tana kyalkyali kamar wata daren 14. Shehu Busiri ya ce wa min aina tara shamsa muqulatun amyahu. Dama makaho zai iya ganin rana? Ba ta iya ba. Ba za ta iya ba. Kuma wannan al'adar ta Allah har yau tana nan, har yau tana nan. Billahi lazi duk wanda bai ko bai isa komai a gun Allah ba, sai Allah ya manne masa ido, ba zai ga manzo Allah ba. Ba zai san shi ba, ba zai alaman ma bai san shi ba, za ka ga duk masoyansa ba ruwansu da su. Ba kwana na gama rigingimin wai an ce Busiri ma gaba ɗaya ma ba malami ba ne. Ko? Ko? Me ya laifin Busiri? Saboda ina cewa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami. Saboda laifinsa yana cewa Muhammadu sayyidul kaunaini was saqalai da wal fariqaini min urbin wa min ajami. Wa'anda suka san shi kuma kaji suna cewa fa ma tarakal busiru qaulan liqailin. Ko fa ka'abun wa hasanul madihi takallam. Fa ka'abun wa hasanu wa najlu rawahatin wa Yusufu wal busiru khairu khadimi. Inji Shehu Ibrahim. Fa ka'abun wa hasanu wa najlu rawahatin wa Yusufu, Shehu Yusuf Nabahani ke, wal busiru, al imam al busiri ya ce khairu khadim. Shehu ya ce wannan duk hidimar da kake wa annabi, in ka ga wayannan maza ka kai kasa, ka tuba hularka. Ya laqad sabaqu sabaqal mujalli. Wayannan sun ci ƙwallo, sun je gaban annabi malam yadda ka san ingarman doki an tasa tsere, ya tsere wa na bayansa, ya je ya ci ƙwallo. Haka suka je gaban annabi.